Lokacin da hukumar zaɓen tarayyar Najeriya suka ambata wanda ya lashe babban zaɓen da aka gudanar a ƙasar mu Najeriya, al'umma mabambanta na ci gaba da yin kira akan mahimmancin zaman lafiya. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya lungu da saƙo, ga kuma yadda muka zanta da wayannan al'umma, musamman game da mahimmancin zaman lafiya a gare su.
Sunana Yakubu Na Abba. Zan yi kira ga matasa, so da matasa su ne zaman lafiyan. Matasa wanda ya ci shi yana can fa a zo ne, yana gidansa da 'ya'yansa zo ne. To shi matashi mai zai sa ya ɗauko adda ko huka ko wani abu ya dinga fama yan uwan shi? Dukkan mu Najeriya ɗaya ne. So da kowa ya zo na gida ya natsu, wanda zai kasuwanci ya tafi kasuwanci, wanda yake gida ofis, kowa ya tafi harkokin shi. Ni ina kira ga matasa shine a zo na lafiya, mu addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana zaɓen gwamna, shi ma mu zaɓa, mu jira result kawai.
Sunana Umar Yahaya. Kamar yadda Hausawa suka ce, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai kana zaune lafiya za a yi komai da kai. Kuma komai za ka yi na rayuwar nan sai ana zaune lafiya. Kasuwanci ne, addini ne, siyasa ce da komai. Zaman lafiya shine ba komai muhimmanci a rayuwar mu fiye da komai. Matukar ba za mu zo ba a zauna lafiya ba, to babu wani abin da za a samu a yi ma na ci gaban rayuwa. Kowa ba zai zauna lafiya ba, kai ba za ka ji daɗin rayuwar ba, kowa ma ba zai ji daɗin ta ba. So zaman lafiya shi ya fi komai muhimmanci, so da mu samu mu cigaba da gudanar da al'amuran mu na yau da kullum. Kowa ya zauna lafiya, mu roki Allah zaɓi. Duk abin da Allah ya yanke mana, mu roke shi, mu rungume shi daidai. Ba mu san me rayuwa ta ci gaba. Duk abin da kaga ana yi, sai kana raye za a yi da kai. In ka tafi, ba za fa a yi da kai ba. In baka da lafiya ma, kana cikin ɗaki ko ka je ka dama kanka wani bala'i, sai dai baka ji labari, ba za a yi da kai ba. So sai kana zaune lafiya komai za a yi da kai.
Sunana Abubakar Bala Dumbulin. Zaman lafiya shine garkuwa ga duk ci gaba a ƙasa. Duk wani farin ciki da walwala da wani abu da kake yi, sai da zaman lafiya. Domin idan babu zaman lafiya, ba za ka iya fita ka nemi abinci ba. Idan babu zaman lafiya, ba za ka iya ibadar da kake yi ba. Idan babu zaman lafiya, zumuncin da kake takama da shi ko kuɗin da kake takama, wallahi ba za ka ji daɗin shi ba. To don haka ina kira ga jama'an Najeriya duka, Musulmi da Kiristocin Najeriya, Hausawa da sauran duka ƙabilun Najeriya. Zaɓe dai an riga an yi an gama, wanda kuma Allah riga ya ba wa sa'a ya riga ya ba shi nasara. Don haka wannan abin kada mu ɗauke shi wai do or die, ba wai ma'ana kada mu ɗauke shi dole mutuwa ko kuma cuto. A'a, zaɓe an riga an yi, wanda kuma Allah zai ba wa nasara, Allah riga ba shi nasara. Dama mu dai mun je mun cika dai farillai ne da ake buƙata, muna mu je mu dangwala ƙuri'a mu. Da haka ƴan uwa ƴan Najeriya, ina kira ga dukkan jama'an Najeriya da su kwantar da hankalinsu, kuma su yi wa waɗannan shugabanni da Allah ya ba su nasara addu'a, tare da fatan Ubangiji Allah sa su ba maraɗa kunya a wannan zaɓe da ya gudana, su kawo mana abubuwan da ba mu taɓa tsammanin cewa za mu same su a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ba. Ma'ana, a wannan lokacin zaɓen da aka yi, kowa zai ga cewa Najeriya ta yi wani zaɓe wanda ba mu taɓa yin irin shi a wannan ƙasar ba. Za ga akwai jam'iyyu, sababbin jam'iyyu wa'anda sun taka rawar gani ƙwarai da gaske a wannan zaɓen. Najeriya ta dukkanin mutanen Najeriya ce. A wannan majalisa muna tunanin Allah ya yarda majalisa ta 10 za ta zo sababbin tsare-tsare da canje-canje wanda muke tunanin cewa mutane za a kare musu addinin su, za a kare musu al'adun su, za a kare musu mutuncin su a wannan majalisa ta 10 da muke fatan za ta zo da sauye-sauye masu ma'ana.
To ai mu ma anan zamu ce Ubangiji Allah ka ci gaba da kare mu, ka kuma haifar mana da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.